Malam, mutum ne ɗan kwangila, ya zai yi zakkarsa saboda kuɗaɗensa ba sa zama a hannunsa? Zai iya yi duk lokacin da ya kwangila ya karɓi kuɗinsa sai ya yi lissafi ya fitar da zakka, ko kuma sai shekara zai yi lissafi abin da yake hannunsa ya fitar musu? Jazakumullahu khairan. Wannan hukuncin yana shan bamban da tsakanin wato yadda idan ya tabbata cewa bashi ne yake bi. Idan alal misali ɗan kwangila, wato wanda dai yake wanda yake kuɗi ba sa zama a hannunsa, ko dai suna in ma ya samu kuɗi zai sa su a cikin wani aiki, to shi wannan idan shekara ta zo zai sanya ran da yake fitar da zakka. Idan lokacin ya zo, abin da yake mallaka, abin da yake hannunsa, ma'anar abin da yake hannunsa a gida, a hannunsa ko kuma a cikin account ɗinsa na kuɗi, sai fitar musu da zakka. Sauran kuɗinsa kuma da ya sanya su cikin ayyuka yana jiran a biya shi, to wannan biyan da za a yi masa zai zama to tamkar bashi ne da yake bi, to sai ya ɗauki zakkar bashi. Shi zakkar bashi idan a wato aka biya mutum, yayin da aka biya shi bashinsa sai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya, komai daɗewar kuɗin da suke. Amma ba zai rinka lissafin su a matsayin kan cewa wannan bashi ne da yake bi ya fitar masa da zakka ba. Zai jira sai lokacin da aka bashi, ana biyan sa sai ya fitar da zakka, tunda ya riga ya sanya kuɗinsa a ciki, to kamar yana juya kuɗin ne. Don haka da asalin kuɗin da ribar duk sun zamanto za a fitar musu da zakka. To koyaushe aka bashi, to amma saboda bai ji daɗin kuɗin ba, in suka daɗe kuɗinsa suka makale har ya fice shekara ɗaya ko ya kai shekara 2, to ba zai fitar musu da zakkar shekara 2 ba, zai fitar musu da zakkar shekara ɗaya ne, kamar yadda ƙa'ida take ta wajen zakkar bashi.